Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bai cikin ƙaya, kashi na 55. Abincin sai ci gaba da ci na wai har zuwa wani lokaci kafin ya ajiye mai da hankalinsa ga cin abincin kaɗai. Ita dai tana zaune tana ta sata kallonsa da gulmarsa a zuciya har ya kammala ya miƙe yana goge baki da tishu. Yi magana ba tare da ya kalle ta ba. Ki tabbatar kin gyara gidan nan. Idan kin tashi kake tsiki da kyau, kin ji? Ki kuma tashe ta da rawar kankin nan, ki ga yadda zan sauya miki kamar ni. Fuska Nabila ta kumbura tana faɗin, Allah ko yayan mu, ni yanzu na daina rawar kai. Juyawa ya zuba mata rara ya nufi hanyar fita. Har ya kama handle ɗin ƙofar kuma sai ya juyo. Idan ta tashi kira ni. To yayan mu. Sadiq da tunda zai zo gidan saboda kiran da Jawad ya masa akan ya zo su fita. Ya taso daga wajen mai gadi da yake zaune suna hira ganin Jawad ya fito. Sai da suka gaisa sannan ya buɗe masa ƙofar ya shiga ya zauna. Zagayawa yi shi ma ya tada mota suka fice daga gidan bayan sun gaisa da mai gadi da ya buɗe musu gate. Duk da ba aiki ne ya kawo su ofis ɗin ba, sai da ya shiga sai ya gaisa da Sa'amad da ya ta tsokanarsa. Ofis ɗin ya buɗe ya shiga, komai tsab, babu wanda sai ya ƙurar da ba za a rasa ba. Yana zama babu jimawa su Aliyu na shigowa. Inda suke wani musu da kallon shaƙiyanci ya saka shi haɗe fuska yana hararar su. Malamai, me yana mun kallon ƙurilla? Dariya da suka sanya masa hatta Aliyu da bai cika tsokana ba. Jabir ya ce, "Ku ji kama kai fa jama'a, ba ce da kai wani abu a nan dan Allah." Jiya ya sake zuba masa harara yana ɗauke kansa. Ai na san za ku ce ɗin ne, musamman ma kai da babu abin da ka iya sai shegen gulma, ko mace ta shafa maka lafiya. Yanzu ma dariya suka sanya suna ci gaba da masa sharin wai kyallon angwanci yake, kamar wata ɗin daren 15. Shiru yamma suka yi ta sharin suka gama sannan suka zauna. Hafiz ya mai da duban sa gaji da ke buɗe fayil ɗin da Jabir ya basa. Ba su me ke faruwa ne haka? Gaba ɗaya mun kasa bambance komai tun daga yinin jiya har safe yau ɗin nan. Gashi kuma ka zo ofis bayan mun san kana hutu. Jawad ya ajiye takardun yana sauke da nauyin numfashi. Miƙewa ya ɗauko wani fayil a durowar bayansa. Yana daga tsaye ƙwafo ya dafe teburin da duka hannayensa. Dara tsaron idanunsa da tun daren jiya hasken bai gama dawowa ba, ya zuba ma Aliyu. Cikin ɗacin murya ya ce, Hafiz, ni ma wannan amsar nake nema, na kasa fahimta komai. Komai sake ruɗar da ni yake da dilmiya na a kogin rudani. A daren jiya wani ya shiga min gida domin cutar da Mima lokacin ina can wajen kamun Baleru. A tare suka ɗago suna kallon su fuska cike da tashin hankali, har haɗa baki suke wajen tambayar bai da cutar da ita ba ko? Kansa ya girgiza musu yana miƙewa tsaye sosai. Babu abin da ya mata, sai ita ce ta jiji masa ciwo. Ta faɗa min abubuwa da yawa masu kamanceceniya da yadda aka yi wa matar Jabir fyaɗe. Jabir ya ce, "Boss, da gaske?" Kansa ya sake jinjinawa kawai na da tsaye haƙwaran soje guda saboda azabar zafin da zuciyarsa ke masa. Su duka ukun tsaye suka miƙe su ma cikin zafin da aka daɗe ba ga Jabir da shi bai ce, "Boss, anya ba Kasim ba ne?" Kafe shi da idanu jiya yayi kafin ya janye yana wani ɗan murmushi mai ƙona zuciya. Jabir, ba Kasim ba ne. A yanzu ba shi nake zargi ba sam. Ta kowace siga na auna Kasim bai hau mizanin bincike na ba. Idan hawan da nake zargi ya zama shi ɗin ne, to da gaske lalle ƙungiya ce da su. Dan a daren jiya Mima ta samu nasarar cire zobe daga hannun wanda ya shigo gidan nan. Kuma zoben tabbas na taɓa ganin sa a hannun kusan mutum huɗu. Abin da ya kuma ɗaure min kai, ba su da wata alaƙar zahiri da ke a bayyane da su duka hudun kuma. Aliyu ne ya ƙarfin halin cewa, to wasu in dai ba su da alaƙar zahiri, ta yaya za mu yi tunanin haɗa su a kamanceceniyar laifi? Kyakkyawar tambaya Ali, Jawad ya faɗa yana fuskantar sa da kyau. Hannayensa duka biyu ya zura a cikin aljihun wando, ya zagayo ya sake zama a kujerarsa. Su ma duk koma suka yi suka zauna. Jiya ya ɗauki kwafi ɗin da Hafiz ya ajiye masa ya kai baki yana faɗin. Akwai kamanceceniya mai yawa Ali, musamman idan muka saka abubuwa da yawa da suka faru a tsakanin nan a mizani guda. Babu abin da ya fi ɗaukar hankali na wajen kamanta sai magana fyaɗen nan. Don haka za mu yi amfani da wannan damar mu canza salon bincikenmu. Fyaɗen da aka yi ma Amina, matar Jabir, Nazifa, yayar Ummi, da 'yar mai aikin gidansu Nazifa da ya faru a kwanan nan, duk ba su da bambanci. A tunani na hankali da ya zo a zahirance, zai ba mai nazari wahala wajen fahimta, musamman da ya kasance ba a guri ɗaya al'amarin ya faru ba. Hasali ma ba a lokaci guda ba. Idan har za mu yi aiki da hankali kuma amsa ƙarshe ita ce ba mutum ɗaya ne ke aikatawa ba kenan. Da akwai aikin da na shirya dunƙule yaran su gida, dan ajiye har ma na saka su zuwa gida na za mu yi magana sai ban koma gida akan lokaci ba. To yanzu za mu yi amfani da wannan damar ne, saboda su abin ya faru da wasansu, sun san zafi da raɗaɗin da ake ji. Cikin farin ciki Hafiz ya ce, "Wannan tsarin yayi wallahi boss, amma ni ma ga tawa shawara." Gaba ɗayan sa hankalinsa suka maida ga Hafiz ɗin, ya gyara zamansa sosai inda zai faɗi komai dalla-dalla. Kun san yanzu ba zai yi kai tsaye mu iya binciko waɗanda aka yi fyaɗe irin nasu ba. Fitowar mafili zai sa masu aikatawa su ɗauki mataki su ma. Haka bayyana yaran kai tsaye zai dawo da hankalin masu aikatawar kansu. Ƙwarai kuwa haka ne Hafiz. Yau to me zai hana mu taimaka yaran su buɗe wata ƙungiya haka ta karɓar ƙorafin waɗanda aka yi fyaɗen kuma a wani yanayi ne? Matan mu su zama su ne masu ƙungiyar a bayyane. Mu kuma mu koma ta bayan fage wajen tsayawa tsayin daka ga masu shari'a su rinƙa yanke hukuncin da ya dace cikin ƙanƙanin lokaci. Na tabbata hakan zai sa mu samu dukkan damar da muke buƙata. Ko dan sakacin ma da kotuna ke yi akan wannan matsalar. Kun ga mun jefa tsuntsu biyu da dutse guda. Za mu samu abin da muke buƙata, za kuma mu taimaki yaran da aka zalunta, musamman waɗanda iyayensu ba su da ƙarfi, akan tsaya musu bayan an cutar musu da 'ya'yansu. Tafin mafi suka shiga yi don shawarar tashi ta musu yadda suke buƙata. A take kuma suka tsara kuma yadda ya kamata. Suna cikin tattaunawa su Zora suka iso ofis ɗin, kamar yadda jiya kira su tun kan ya baro gida akan su same su a nan. Ummi ce ta yi musu jagora har ofis ɗin naje.
Sai da suka gaishe su duk cikin girmamawa kafin su ba su izinin zama. Shi ne ya fara magana cikin dake wannan tasa da kowa ya sani, musamman akan abin da ya shafi aiki. Ina son ku bani dukkanin hankalin ku nan. A take suka sake nutsuwa gare su fiye ma da yadda yake buƙata. Ku dukan ku yanzu za ku kasance wajen aiki ɗaya ne. Ina mai gargaɗar ku da ba mu buƙatar wasa. Daga yau za ku ajiye ƙawancen ku gefe, ku yi aiki tamkar ba ku san kanku ba. Za ku fito a ƙungiyance domin karɓar kukan iyayen da aka mai 'ya'yansu fyaɗe. Wannan ita ce hanya ta farko da za ku iya fahimtar dukkan abin da kuka yi buri. Sunan ƙungiyar ku lauyoyin da za su taimaka muku Muhammad Alƙali duk mun tanada. Ku nawa kawai sauraron duk waɗanda matsalar ta shafa. Ba ku kaɗai ba ne a ƙungiyar, akwai matan su Jabir. Dan irin matsalar da ta faru da ke Nazifa da sista ɗin Ummi da ta rasu da Amina. Ita ce hanyar da aka ba aka yi wa matar Jabir fyaɗe kafin auren su da wasu ƙawayen su biyu da ta sani. Duk kallon suke cike da ɗimbin mamaki. Nazifa da ke share hawaye ta ce, "Yaya, kuma su ma ba a gano wanda ya musu ba har yanzu?" Cikin tsananin takaici ya ce, "Ba a gane ba, hasali ma daga ƙarshe a lalace shari'ar ta ƙare, tunda babu wasu hujjoji da za su tabbatar da wanda ya aikata din. Abin da ya sa muka tunanin ku fito a ƙungiyar can, dan ba zai yi mu iya gane waɗanda aka mai irin wannan kalar fyaɗen ba sai ta siyasa. Su ma waɗanda aka yi ɗin ta wasu hanyoyi rashin gata ya sa suka yi shiru, wasu kuwa sakacin shari'a ya saka zancen wucewa tamkar ba a yi ba. Ku jami'an tsaro ne, shi yasa muke fatan ƙungiyar da za ta fito daga ƙarƙashin ku ta bambanta da sauran ƙungiyoyin. Ku kuma za mu tsaya daga bayan ku mu ba ku dukkanin gudunmawa ta ɓangaren shari'a. Dan a can ne ake ruguza komai da maki ƙarfin gwiwa ƙungiyoyin da ke ta faɗi tashi akan wannan matsalar. Don haka aikin ku zai kasance da manufa biyu." Kasancewar hakan burinsu ne, sai duk suka amsa cikin farin ciki da zumuɗi. A natsace ya ƙare musu bayani, su masu Aliyu suka ƙara musu da nasu. Ringing ɗin wayata ne saka na farka, na buɗe idanuna da kyar na tashi zaune. Saman biro ɗinsa na hango wayar, don haka na sauka akan gado ina cije baki. Duk da alhamdulillah na ji daɗin jikina ba kamar daren jiya ba da ɗazu da safe. Ganin Ummu ce da kanta ta kira na, ɗan zaro ido waje na ɗauki wayar da har ta katse. Ina ƙoƙarin kiran ta kiran ya ƙara shigowa. Cikin ladabi na ɗaga tamkar ina a gabanta, na gaishe ta ina hawaye. Daga can Gimbiya ta yi murmushi tana gyara kishin gidan da ta yi cikin mai martaba. "Haba diyata, me kuma abin kukan? Baki da lafiya na ji muryarki haka?" "Ayi haƙuri to, shi yasa na kiran ki ai sai yau." Kai na ɗaga tamkar ina gabanta na ce, "Lafiya lau Ummu, bacci na tashi ne sai kaina yake ɗan ciwo." "Ina sassafa? Tun jiya nake ta zuba idan ganin sa amma shiru." "Ki sha magani to, Allah ya ƙara sauƙi. Kar ki damu, za su zo insha Allah. Yanzu ma na kira ki ne akan zuwan su Anwar anjima kaɗan dan za su wuce gobe idan Allah ya kai mu." Cikin jin daɗi na share hawaye ina faɗin, "Allah ya kawo su lafiya Ummu. Zo nan su kwana dan Allah." "A'a, babu tun kwana diyata, ai ba a kwana a gidan amarya. Su zo dai zuwa dare su dawo. Ki tabbatar mijinki da Anwar sun haɗu, dan mun yi da shi ɗazun ya ce baya gida." "Insha Allah Ummu, zan yi ƙoƙari." "To shikenan, sai an jima na kira ki, kin ji? Ki dage da shiga ruwan zafi, kake son jiki." Kunya ce ta kama ni a raina inda tunanin ko dai shine sanan mata. "Kina ji na?" Magana ta maido da ni hankali na. "Eh Ummu." "Ba wai ina nufin ki shiga ruwan zafi idan babu abin da ya faru ba, tunda na san kina fashin sallah, ba kuma sai na buɗe miki abin da nake nufi ba. A yi ta haƙuri dan shi zaman aure haƙuri ne. Allah ya miki albarka." Hawaye na share na ce, "Amin Ummu." Rashin ganin sa ɗakin ya saka ni jin daɗin bayanan na ajiye wayar. Cikin dauriya na gyara ɗakin tsaf, na fito ɗaukar kayan shara na ga Nabila. Sosai na ji daɗin ganin nata, ita ce ta ce na bar shara ita za ta yi. Ban musa mata ba, na shiga na yi wanka da sake gasa jikina sosai. Hakan ba ƙaramin nutsuwa ya ƙara min ba. Ko da na fito sai na koma ɗakina na yi shiri. Ina cikin shirin Nabila ta kawo min abinci. Dan tun daga yanayi na ta tambaye ni lafiya, na ce mata bani da lafiya. Duk sai na ga jikinta yayi sanyi. Yunwa nake ji sosai, shi yasa na zauna na ci abincin. Ɗakinsa na sake komawa ɗaukan maganin dan na ji daɗin sa. Ina buɗe box ɗin ne Nabila ta shigo da sallama da waya a hannunta. A kunna kawai ta saka min ba tare ta yi magana ba. Dagowa ne zan tambaye ta wane ne, muryarsa ta shiga dodon kunne na. Sai da na limshe idanu na buɗe sannan na amsa masa sallamar tasa. "Amar sikin tashi?" ya faɗa cikin zolaya. Ji ne tamkar na nitse dan kunya duk da bana gabansa. Ni saurin saka hannuna na rufe fuskata ina murmushi da faɗin, "Ni dai Allah a'a." Ba tare na buɗe fuskar ba na ce, "Da sauƙi. Alhamdulillah, ai haka ake so. Kin ci abinci ko?" "Mm, na ci." "To ki sha magani ki sake kwanciya ki huta, kake biye surutun Nabila. Gimbiya ta kira ni akan baki za su zo ku yi sallama. Zan yi ƙoƙari na dawo da wuri ni ma insha Allah. Ga Sadiq nan zai kawo cefane, Nabila ta yi girki. Allah ya dawo da kai lafiya to." "Amin, nagode. Amma me zan dan samu ne Nur Jahan?" A madaidaice na ce, "Me kake so?" Ya ce, "Komai aka bani ina so mana." Duk da ina tsananin jin kunya na ce, "To rufe idonka." Na rufe ruf matar ji, yi magana cikin sanyin murya kamar ba shi ba. Da sauri na yanke kiran ina dariya. Ina gani sai ya kira na ki ɗagawa. Sai ma maganin ɗauka na fata falo wajen Nabila. Babu jimawa da zaman Sadiq ya kawo cefanen da ya ce, karan farko da zan fara girki a gidana. Duk da Nabila ta ce na ban mata za ta yi, kai ya zo ya gani ya faɗa. Ban saurare ta ba da ni ma ina son ƙarfafa jikina ai. Tare muka yi girkin cikin nutsuwa da salon da Ummu Anan ta koyar da ni. Dandalin gidan ya kaure da kamshi, muka kammala tsaf muka gyara kicin ɗin sannan. Kusan ƙarfe 3 na rana sai ga su Anum Anwar, Abdulrahman Abdulrahid, Amin Minal, Amatu Rahman da Amatullah. Tuni muka rungume juna da su Amatu Rahman kamar mun shekara da rabuwa. Su dai su Abdulrahim dariya suke ta mana. Duk inda zan misalta muku kalar daɗi da na ji na zuwansu ba za ku fahimta ba.
Irina da suke garin rayuwa ne kawai za su fahimci kalar jin daɗin da mukan ji. Idan mutane irin haka da baka haɗa komai da su ba suka nuna maka soyayya da naka dangin ba su nuna maka irin ta ba. Abin da ya ƙara wa farin cikin nawa armashi kuwa, ganin haɗin matasan samarin 'ya'yan sarki masu zamani da lokacinsu a cikin gidana, kuma sun saki da ni tamkar jinin su ko na rayu a cikin su ne. Abdurrahim ne dai bai da yawan fara'a da magana, amma shi ma ba shi da wulakanci. Abincin kuma da aka jira mu zama suka ci sosai har ana santi. Abdurrahman hadda cewa dama yin sai tara dan yi zuwa girkin amarya. Amatu Rahman ta ɗauki filo ta saka masa wegi, wai santi yake yi. Nan take faɗa ya kaure a tsakaninsu. Ni wallahi dariya ma suka bani. Idan kana tare da triplet ɗin Ummu, dole ne dramas ta dinga baka dariya. Shi Abdurrahim baya magana, amma idan ya mulmulo bakan magana ɗaya sai ta yi kamar takar mutum dan takaici. Shi kuma Abdurrahman babu haƙuri sai ya rama. Amatu Rahman kuma zuga, gefe kuma Aminu da Minal ma shashewa ake yi. Haka ma Anum da Anwar. Wannan ciskalan nasu ne ya ƙara armashin hirar tamu da nishaɗi sosai. Kiran sallar la'asar ya saka samarin fita sallah, mu kuma muka yi a gida.